Ni ne nake gaida ke matar Ali da Fadima. Ku faɗa mana, ku faɗa mana, sai da Fadima, ina masoyanta ne, ina hadumanta ne, ku tafa mun mana. Faɗa mana, ku faɗa mana, sai da Fadima, ku ɗaga hannu sama. Ku faɗa mana, ni ban ji ba. Ku faɗa mana, ina masoyanta ne, ina hadumanta ne, ina ƴaƴanta ne, ina mabiyanta ne, ina ahalinta ne, ina masoyanta ne, ku faɗa mana, ba mana, maulidin nata ne, taron nata ne, duk masoyanta ne, masoyan Fadima, ku faɗa mana, ban ji ba, ku faɗa mana, na masoyanta ne, a faɗa mana, a ɗaga sama, sama ƙololuwa, ku tafa wa Fadima, wanda bai tafa ba munafiki da shi.
Ba Ali sayyidul ausiya wa anna waladi sayyidul asbar. To wannan shine furucin da Sayyida Zahra ta yi. Sayyida Zahra ta yi wa kanta kalmar shahada ne yayin da ta zo. Sayyida Zahra ta kasance da ta yi wannan kalmar shahada, sai ta yi wannan matan da suka zo gare ta, sai ta ambaci kowace da sunanta. Wannan matayen guda huɗu a cikin su sai take ambata kowace da sunanta, kuma ta sallama a gare su, sai suka yi murmushi, sai suka miƙa ta ga Sayyida Khadija, suka ce karɓe ta tsarka a bar tsarkakewa. Allah ta'ala ya tsarkake ta, kuma Allah ta'ala shi ya turo mu domin mu karɓi haihuwar wannan baiwar Allah, wanda mala'iku suna farin ciki da haihuwar wannan baiwar Allah, kuma ta kasance ita ce shugaban hurul in gaba ɗaya. Sai da Khadija ta karɓi Sayyida Zahra, ta sanya ta a jikinta, sai godiya ga Allah, sai wannan matan suka ɓace. To Sayyida Zahra salamullahi alaiha dai an haife ta ne ranar 20 ga watan Jumada Sani. Kamar yadda muka sani, shi tarihi yakan fara ne tun daga lokacin samuwar mutum da lokacin da aka haife shi da abin da ya yi da sunansa da girmansa. To insha Allah lokaci ne ba zai bar mu mu taɓa wa'annan ɓangarorin ba, amma insha Allah Sayyida Zahra dai an haife ta ne 20 ga watan Jumada Sani, shekara 5 bayan aiko Annabi da wahayi. Kuma Sayyida Zahra ta kasance idan an haifi mutum akan sa masa suna, wanda in an haifi mutum shine abin da ake fara sanya mai suna. To ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha, Allah subhanahu wata'ala shine ya sanya mata suna. Daga cikin sunayen da Allah subhanahu wata'ala ya sanya mata akwai sunan da Allah ya sa mata Fadima, wanda ko a cikin mutane yanzu idan yara ka tara yara sun san cewa sunan Fadima ya fi kowane suna daraja da matsayi. To Sayyida Zahra ta kasance Allah subhanahu wata'ala ya yi wa Annabi wahayi da cewa ya sa mata suna Fadima, wato fansar masoyinta zuwa aljanna. Kuma wannan ta kasance fansar masoyinta zuwa aljanna. To daga cikin sunayen Sayyida Zahra salamullahi alaiha da Allah ya sanya mata akwai suna Kausar, wanda suna Kausar Allah suna Sayyida Zahra salamullahi alaiha akwai suratul Kausar, wanda suratul Kausar Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi ne, wanda a cikin tafsir na suratul Kausar an samu saɓani. Wasu malaman sun ce suratul Kausar ana nufin mun baka alkausara. To hakikanin sura Kausar da Allah subhanahu wata'ala ya saukar shine saboda Allah ya wa manzo wahayi da cewa mun baka alkausara. To Sayyida Zahra a cikin jawabin su sai yake cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha, in ka ɗauka cewa mun baka alkausara ne, ko kuma in ka ɗauka cewa mun baka tafi ne, sai ya ne yayin da Allah subhanahu wata'ala ya so ya halicci nufa ta Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To wata ruwaya ta zo cewa an ba manzo wata tufa ce daga aljanna, wanda ita wannan tufa din da ita ce Allah ya kaddara aka samu Sayyida Zahra. Shi sa manzo sallallahu alaihi wa alihi yana cewa in yana so ya ji kamshin aljanna to yakan sumbaci Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Har wasu har daga cikin matan manzo wata take cewa take jin haushi da wannan abin da manzo yake mata, sai take cewa me yasa wai kake Sayyida Zahra kake sumbata ta kuma kake bata masaukinka tana zama? Sai manzo sallallahu alaihi wa alihi yake cewa ki sani ita Sayyida Zahra haurawul insiya ce, in ina so in ji kamshin aljanna to nakan kusato da Sayyida Zahra jikina. To insha Allah ne Sayyida Zahra ce karamominta da darajarta suna daga yawa. Ruwaya ta zo cewa Sayyida Zahra ta kasance tana girma kamar yadda ɗan wuni yake girma. Alaihi salam lokacin da aka halicce shi an tura shi gidan aljanna. Yayin da ya je gidan aljanna sai ya ga wani haske ya Aljanna, sai ga wata sarauniya an mata ado da ado irin na aljanna, sai yake tambayar Ubangiji, yake cewa ya Ubangiji na, wannan wace ce? Sai ce ita wannan ita ce Sayyida Zahra salamun lahi alaiha. Sai Annabi Adam yake cewa daman an yi halitta ne kafin ni? Sai Ubangiji yake cewa a'a, ba a yi halitta kafin kai ba, kai ne farkon halitta a cikin al'umma, amma wayannan za su zo ta tsatsanka, su kuma an halicce su ne shekara 1000 da ta wuce kafin kai, don haka sun kasance shugabanninka ne a duniya da lahira. To Sayyida Zahra salamun lahi alaiha ta kasance shugaba ce ta alam gaba ɗaya, ce ita ce sayyidatu nisa'il alamin, kuma ita ce ta kasance sayyidatu shabab, sayyidatu nisa'i ahlil janna. To wannan matsayi da daraja na Sayyida Zahra salamun lahi alaiha ya kasance matsayi ne babba, kuma mutane sukan ɗan ce mana wai mun fiye zurfafawa, muna maulidin manzon, ni sai maulidin Sayyida Zahra, ni maulidin sauran imamai. To kamar yadda na faɗa, mu ibada ne a gurinmu. Da wani mawaƙi yana cewa ka ambaci Fatima ya fi jam'in sallah. To Sayyida Zahra salamullahi alaiha ambatanta ma ibada ce a gurinmu. Shi yasa muka raya al'amarin a'imma, muka yi maulidin sa, gashi yanzu magariba ana yin ta da wuri. Sai dai zan ɗan yi wani jan hankali ga 'yan uwa. Ya kamata a ce 'yan uwa duk abin da yake faruwa namu na gare mu ya kasance muna ɓoye shi, ba wai mu dinga watsawa a midiya, wani zubin ana cece ku ce wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Gaskiya al'amarin akwai ban takaici da ban haushi. Sayyid ya sanya mu mu zamo 'yan uwan juna, amma 'yan uwa yanzu kawai mun shagala da faɗar aibobin kanmu, ba mun shagala da kawukanmu ba ne ba. Ya kamata 'yan uwa mu shagala da kawukanmu yanzu, mu san cewa yanzu duniya har kullum ƙurewa take yi, kuma abin da yake kanmu shine mu kasance muna bauta wa Ubangijinmu, kuma al'umma suna koyi daga gare mu. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana. To yanzu mutanen da muke tare da su ba wai suna ma buƙatar mau'izatul hasana din ba ne ba, sun fi buƙatar kyakkyawar ɗabi'a daga gare mu. Mutane idan ka fara kiransu da kyakkyawar ɗabi'a da kyakkyawar mu'amala, sun fi ma fahimtar ka akan ka fara kiransu sai ka fara musu mu'amala. Ba na manta akwai wani al'amari da ya faru kwanaki, yan uwa suna ta cece ku ce a midiya. To akwai wasu wata sista, yan uwanta sun kasance ma ba yan uwa ba ne ba, sai suka zo suke tambaye ta wai me ke faruwa ne.
San shi ne gab da na ƙarshe, shi ya janyo hankalina na bar duk abin da na yi guzuri da shi a kai. Kiran da kai akan yan uwa, a kasance masu kira da sanya yan uwa hanya wajen yadda za a nusashe da wanda bai fahimci al'amuran Ahlul Baiti Rasulullah ba. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya faɗa Alƙur'ani yake cewa innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahlil baiti wa yutahhirukum tatheera. Akwai wanda zai goge wannan? Duk kiyayyar da mutum yake yi wa Ahlul Baiti Rasulullah, dole in zai karanta Alƙur'ani, idan ya zo ta kan ayan nan, in ya tsallake ta ya karanta Alƙur'anin? Idan ya yi imani da ita, ai ya yi imani da Alƙur'ani gaba ɗaya. Idan ya kafirce mata fa, ya kafirce wa Alƙur'ani. Sannan idan muka duba akan al'amura na ahalin gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan muka duba wasiya ta gab da ƙarshe wadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ta ne akan yana haɗa 'yan uwa da Allah ya ce ina muku magiya da ku kula da Ahlul Baiti, Ahlul Baiti ku kula da su sosai. Sai aka samu wani wanda yake a lokacin yana gurin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wannan wasiyar, sai yake cewa ya Rasulallah, Ahlul Baiti kana nufin hadda matan gidanka? Sai ya ware wasu daban waɗanda ya ce su ne Ahlul Bait. Waɗanda ya ware ko daga ciki ga su nan, ya ce ahalin gidan Sayyidina Aliyu radiyallahu anhum ajma'in, da ahalin waɗanda a dunkule kenan aka kawo su. Shin a yanzu mu muna ƙoƙarin mu ga mun yi kira zuwa bin tafarkin Subhanahu wata'ala ne da hikimar da kuma wa'azin da za a gane. Sau da dama abin da ya mana wahala kenan. Da Allah dukkaninku a nan masana ne, ɗan uwana mata. Wannan ranar mu ce, kuma halayen da ake faɗi na Asayida Zahra alaiha salam, kyawawan halayenta da ake faɗa, za ku ga mun zauna wuri sau tari ba adadi. Da wuya ne wata a samu daga cikinmu idan ana cece ku ce ta ce dan Allah yan uwa minti 2 bari na ɗan gutsuro muku wani ɗan abu da zai amfane mu. Wannan shawara nake bamu wanda za mu samu mafita ila siratul mustaqim. Shauna ma'adin mun gyara abubuwan da muke ciki. Ina ganin abubuwan da zan faɗa da wannan zan ɗan takaita. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya gyara mana al'amuranmu. Abinda na faɗa daidai Allah ya bani ladan sai ya tara mu da ku gaba ɗaya. Wanda na kuskure kuma Allah ya yafe min, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Haka zalika.
Zagayowar watan da aka haife ta, kuma ine mana lale marhabu, kuma ine mana fatan Allah isa ma a cikin waɗanda sai da nisa'il alamina za ta ceta, saboda ita gaba ɗaya sai da nisa'il alamina gaba ɗayan mu mata ba ta so ta ji cewa a cikin mu mata akwai wata wacce Allah zai wa azaba ko silar ta ƙi yin abu na alkhairi, ko a'a silar ta ƙi zaman lafiya a gidan mijinta, a'a ko silar ita ɗin wannan mace da za a saka a cikin wuta tana da wani ɓari wanda Allah baya so. To ina yi mana murna da wannan wata da aka haife ta, kuma gaba ɗayanmu ina so mu ji cewa a cikin zuciyarmu da cikin ranmu sai da Fadima ta fi kowace mace da Allah ya zaɓa. Dukkan wata mace da take cikin duniya tun daga Nana Hauwa har zuwa kanta ita sai da har zuwa kaina da abin da za su zo ƙarshe, sai da Fadima ita ce fitilar mu, kuma ita ce fitilar da Allah ya haskaka. Ita kanta Nana Maryam an faɗe ta ne a cikin Alƙur'ani ba don komai ba don a ɗauke zarginta daga mutanen da suke tunaninta da zina. A'a, ba don wai ta fi sai da ta sai da nisa'il alamina ba. Ko da Allah ya ce mata inna Allah astafaki wa tahharaki ala nisa'il alamin, ba yana nufin cewa ta fi sai da Fadima ba. Da yana nufin cewa ta fi sai da Fadima, kuma iya nufin zai ba mu labari ne ana so a danganta ta da matar Allah ce. To idan da matarsa ce zai yi kishinta, ba zai taɓa faɗarta a cikin Alƙur'ani ba. Yana nuna mana ne cewa labarin ta zai zo, kuma za ta zo da wani ɗa wanda ba shi da mahaifi. To yaya za a yi ya ba mu labarin ta in har ta kasance matarsa ce da ɓoye ta zai? Amma sai da nisa'il alami da sai da idin a fitar da ayoyi na bayan ina a ɗaya kalkausar hal hasa alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura inna to alamina. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ana dan haffafa mana saboda sayyida, ana dan mana koda little a ce recharge card ne na ₦100 ka ɗauka ka ba masoyiyarka saboda sayyida, to wannan ma wani abu ne. To alhamdulillah muna ganin ci gaba a gurin ƴan uwanmu barazu, dan ni ma na ko yanzu kan to sai da ya wadata ni alhamdulillah, kuma ina miƙa godiya ta gare shi alhamdulillah. Yau wannan shine jan hankali da zan, kuma ina neman uzuri sakamakon jaraba da nake. Zan karanto hadisai ne na sayyida shugaba Fatimatu Zahra alaiha salam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadisi na farko yana magana akan an rawaito daga yau Fatimatu Zahra salati. Sannan hadisi na biyu yana magana akan cewa an rawaito daga Fatima yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace mai Imam Ali, lallai kai ya Ali da shi'arka kuna cikin aljanna. Sai hadisi na uku yace an rawaito daga Fatimatu Zahra alaiha salam tace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace duk wanda ya sa zoben aƙiq to ba zai gushe ba da ganin alkhairi. Sai hadisi na huɗu an rawaito daga Fatima alaiha salam tace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace mani na aura miki wanda ya fi kowa ilimi, wanda kuma shine farkon wanda ya musulunta, wanda kuma ya fi kowa haƙuri, wato shine Imama Ali. Wato shine Imama Ali.
To saboda lokaci na karanta guda huɗu hadisan nan, ina tawassuli da su. In mutum yana, insha Allah, ga mai buƙatar ganin sauran hadisan da kuma littafin da aka tsamo, yana iya samun littafin Mi'atul Ahadisi Fatimatu Zahra alaiha salam domin ganin sauran hadisan da ƙarin bayani. Ina tawassuli da wa'innan hadisai da na karanta na Fatimatu Zahra.
Allah take. Ya Ubangiji Allah, ka duba duk inda Shi'a take, duk inda aka ce wannan dan Shi'a ne Imam Malik, ya Ubangiji Allah ka assasa shi da neman arziki da lafiya da komai. Allah kuma ka ba Malam Ibrahim Yakubu El-Zakzaky lafiya tare da matarsa Malama Zinatu da sauran al'umma Annabi. Allah ya ƙara kare su daga dukkan azzalumai da maƙiya ahlul baiti. Allah ya ɗaukaka Shi'a da Shi'anci. Allah Ubangiji ya tallafa mana, Allah ya saka mana da alkhairi. Bayan nan ina barar Fatiha kafa ɗaya dan Allah, addu'a jaraba nake, Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, Allah ya ɗaukaka mu, Allah Ubangiji ya sa mu haka. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi baitihi tayyibin tahirin.
Ce shugaban duka mata ce, aurenta ma ba kuɗin zance, Allahu ne ya yi dangina, ya faɗi ma 'yar manzona, ƙaunar ki ta cika ruhina.
Birahmatika wa barakatika wa gufrani. In za a shafa ƙafa. Allahumma sabbitni ala siratik yawma tazillu fiha al-qadam fadlan salati fi ma yuqikani. Alhamdulillah.